Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 21 ga watan Oktobar shekara ta 2025 miladiya. Mai sauraro, barkanka da wannan lokaci. Tabbas kamar da ka sani, faifan bidiyo a daidai wannan gabar zai karkata ne kan wasanni da za a murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tunda wannan makon mako ne da za a fafata wasanni a wannan gagarumar gasa ƙwarai da gaske, wanda jerin ƙungiyoyi irin su Real Madrid, Barcelona, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Arsenal, Liverpool duka suna tsammanin wasanninsu a wannan gasa. PSG da Bayern Munich duka suna dakon wasanninsu Talata da Laraba a wannan fitaccen gasa ƙwarai da gaske na nahiyar Turai, wanda jajayen zakaru ne ƙwarai da gaske masu jan kai suke tunkarar junansu, suke gwabza a wannan fitaccen gasa. Za mu dubi wasanni da za a murza a wannan gasa. Ƙungiyoyi irin su Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos ƙwarai da gaske kamar da ka sani, inda a gefe guda Manchester City tana nan tare da Villarreal, yayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta tunkari Atletico Madrid. Za mu ɗauki wasannin ɗaya bayan ɗaya mu musu kace-kace insha Allahu, tare da warware muka bayanai dangane da abubuwan da ake tsammani a cikin waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya. Tun da ka sani akwai ƙalubale a gaban jerin ƙungiyar, musamman da aka sauya salo na gasar da cin kofin zakaru. An sauya lissafi gabaki ɗaya wannan gasa, wanda jerin ƙungiyoyi in baka kare a cikin ƙungiyoyi takwas na farko ba, ka sani akwai zagayen wasanni da zaka murza bayan an kammala wasannin rukunin gabaki ɗaya a sabon tsarin da aka kafin ka samu tikitin da zai baka dama ka dangana zagaye na 16 a wannan fitaccen gasa, ko shakka babu. Amma idan ka lura a cikin bayani na, akwai ƙungiya ɗaya da ban bayyana ba a cikin manyan ƙungiyoyin da muke duba bayanai a kansu a cikin wannan shafi, ko shakka babu. Ba wata ƙungiya ba ne illa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Su sun haƙura ma yanzu idan aka ce ba za su murzale da a gasar cin kofin zakaru ba, za su ce maka sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To dole mu yi waiwaye adon tafiya abin da ya fara karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool domin mu warware bayanai dalla-dalla a daidai wannan gabar dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, musamman bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Akwai bayanai kan mai horo Ruben Amorim, akwai kalaman tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United, tsohon kaftin ɗinta, tsohon lamba biyunta Gary Neville. Za mu dubi kalamansa ƙwarai da gaske. Akwai kalaman Jamie Redknapp shi ma, wanda ya yi bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kazalika akwai bayanai daga bakin tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United shi ma Roy Keane, wanda ya yi bayanai dalla-dalla dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Karo na farko da na ga duka waɗannan mutanen, ba wanda yake zagin kowane ɗan wasa, ba wanda yake sukar mai horo sa Ruben Amorim, hasali da jijjina ɗan wasan ƙungiyar kawai suke. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanan, amma za mu fara daga manyan saboda kar mu shigar da su gasar cin kofin zakaru. Ka gane ai, idan muka shiga gasar cin kofin zakaru ya zama na cewar magana za mu yi akan gasar zakaru da ƙungiyoyin da suke murzale da a wannan gasa gabaki ɗaya. Kada mu ɗauko wani zance da ya shafi al'amarin Manchester United mu kashe wannan wurin. Magana ta domin maganar gaskiya ne ai. Yawwa, maganar gaskiya ne. Duk wanda ya jawo shi rubuto takarda ya kawo a kai ni kotu, su je Abuja. Yawwa, shine abin da zaka ga musu, kace su kai ni Abuja, su kai ni Abuja. To shine bayani. Amma a daidai wannan gabar, alhajin Allah, kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman ga Ishaqa, wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire ƙwarai da gaske, wanda ya turo saƙon datar sa mai nauyi. Eh, wannan sako na data ya shigo ƙwarai da gaske, muna godiya 100% Ishaqa, wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire. Zaka samu bayanai dangane da Real Madrid har sai ka ce ya ishe ka, in dai a wannan shafin ne insha Allahu, kamar yadda muka saba. Kazalika akwai Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe a daidai wannan lokaci, wanda fa ya riƙe wuta, shi baya ko ina yanzu, yana ta yawace wace ƙwarai da gaske, kuma ya bayyana cewa duk ranar da ya shiga Gombe, ina ga yau ɗin nan ma yana Gombe nan, ya ce zai je dakatar da aure da ake shirin ba Buhari Lawan. Ni labari na ji ni ma a gari nake, to wanda ka muku labarin kuma ku sani zai dakatar. Abin da yace kenan, ya ce duk inda ya shiga zai je ya fita ya shiga ya tabbatar da cewa ba Buhari Lawan aure ba. Zai ce muku zara ci zaɓin sa, haka yake faɗa. Amma a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, tunda a nan ne kamar da ne bayani, akwai bayani da nake so mu duba kafin mu shiga gasar zakaru. Kar mu ɗauki zakarun da basu zama suna da jan kai ba mu kai su inda za a je a musu kace-kace. Gaskiya bai kamata ba, bai kamata ba gaskiya. Mu musu adalci, mu ajiye su a wurin da suke. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Ruben Amorim, bayanai sun tabbatar da cewa a shekaru 5 da suka gabata shine mai horaswa guda ɗaya tak Da ya dangana filin wasa na Anfield ya samu nasara, ya kuma dangana filin wasa na Etihad ya samu nasara, kamar da bayanai suka tabbatar. Abin ya matuƙar bani mamaki. Na shiga bincike, na dubi tarihin mai horaswa Mikel Arteta a wannan gasa, na ga bai taɓa samun nasara a filin wasa na Etihad, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba. Anfield ma nasararsa guda ɗaya ne tak, kamar yadda bayanai suka nuna. Abin ya bani mamaki ba. Ba zan ɓoye maka ba, abin ya bani mamaki. Amma Amorim kakan da ta gabata ya je Etihad ya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amorim kakan wasa ta bana ranar Lahadi da ta gabata ya dangana filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin Anfield ya doke wannan ƙungiya. Abin ya bani mamaki 100% ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United kan wannan al'amari da ma gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Amma dai tabbas wasu abubuwan za su zo su baka mamaki a matakin da baka yi tsammani ba. Shi yasa idan abubuwa suka faru wani lokaci a duniyar ƙwallon ƙafa, sai dai ka jinjina wanda ya kamata ka jinjina. Dan yanzu Ruben Amorim ɗin shine mutumin da ya kamata a jinjina a cikin sassanin Man U sakamakon irin tallafi da ya ba ƙungiyar ta taka irin wannan rawa a cikin waɗannan jerin wasanni gaskiya. Ka san a bayanansa da ya yi gabaki ɗaya, musamman bayani da ya na ɗaukan ƙwallo na biyu, ka san mai tsare ragar ƙungiyar a kodo shi yana tima ƙwallon ne can sama kuma can gaba. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Van Dijk da shi da Ibrahim Konate, a kodo shi idan sun da ƙwallon, kamar da muka magana da manya ne, a kodo shi idan sun da ƙwallon zaka ga ƴan wasan manyu ne suke ɗaukan wannan ƙwallon. Zaka ji mai horoson yana cewa second balls. Abin da yake faɗa kenan shine abin da yasa yake fara da ɗan wasa Benjamin Sesko, saboda baya so ɗan wasan Manchester United su kalubalanci ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a iska. So ke su dinga samun nasarar ɗaukan ƙwallon suna ba ɗan wasansa, kuma shine abin da ya faru a wannan kara la'akari da irin waɗannan bayanan. Ko a sansanin Man U, idan Liverpool ta shigo da ƙwallo iska, in ƴan Man U suka cire, ƴan wasan Manchester United ɗin yawanci su suke ɗaukar ƙwallo a gaban akwatin yadin 18 na wannan ƙungiya. Sun taka rawa ƙwarai da gaske kuma sun gamsar ko shakka babu a wannan wasa da suka fafata, la'akari da waɗannan bayanai da muka karɓa daga sassa daban-daban. Amma ba a nan rikicin yake ba. Wasan su na gaba da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, kaga shi kansa Amorim ɗin ko hutu bai bayar ba, ko hutu bai bayar ba. Sansanin atisayen ƙungiyar da sanyin safiyar Litinin 'yan wasa suka sake fitowa suka dangana sansanin atisaye, saboda ya sani babu ɓata lokaci a cikin lissafin. Yanzu ne suka shiga matakin ƙalubale, don kowa zai tsammani cewa karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a ƙarshen wannan makon za su yi abin da suka saba. Sun doke Liverpool, shikenan sai su je Brighton su doke su, sai kuma a ci gaba da fafutuka tare da gwagwarmaya da ɗora alamomin tambaya kan abin da mai horaswa yake yi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Magana ta gaskiya kenan. Amma a ɗakin menene suna abin sassanin atisayen nan, 'yan wasan ƙungiyar da suke ta bayani, kowa yana faɗan ɗan wasan da ya fi taka rawa a wannan kara, kowa yana ta jawabinsa. Ka san waye bayanin sai bijin hankali na? Kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes gaskiya. Saboda Fernandes, idan baka manta ba, karawansu da City, bayan wannan wasa ya fito ya yi ta jawabai, ya yi ta bayanai dangane da al'amarin ɗan wasan bayan na ƙungiyar ta Manchester United Leny Yoro, saboda yana ganin Leny Yoro ya kwafsa a wannan kara wanda ya kai matakin da an zira ƙwallo a ragar Manchester United. Amma a wannan karan Fernandes, duk da mintuna 20 Leny Yoro taka, ya bayyana jin daɗinsa tare da yaba wannan ɗan wasa da kuma guduma da ya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a lokacin da suke buƙatar guduma mai muhimmanci a cikin wannan wasa. Wannan bayanin na Bruno ya burge ni gaskiya. 100% Bruno ya gamsar ƙwarai da gaske la'akari da waɗannan bayanai da ya bayar. Kuma tabbas Leny Yoro yana iya ɗaukan waɗannan kalamai ya zama da cewa su ne za su ba shi ƙwarin gwiwa ya ci gaba da taka irin wannan wasa da ya taka Manchester United a mintuna 20 da ya buga a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kaftin ya yi ƙoƙari a wannan karin ko shakka babu. Tsaffin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar da na bayani, irin su Gary Neville da Roy Keane sun yi bayani kan wannan ƙungiya. Gary Neville ya bayyana cewa Manchester United tabbas tana buƙatar wani abu na musamman, kuma tabbas ta samu wani abu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ya bayyana cewa ya kamata 'yan wasan ƙungiyar su mai da hankali wajen ganin cewa wannan ya kasance farkon wani abu na musamman da suke shiryawa a cikin sassan wannan ƙungiya. Ya ce dole 'yan wasan su mai da hankali wajen ganin cewa sun fara wani abu, duba da cewa wannan nasara ya ɗauke dukkan wata matsin lamba da yake kan kafaɗin jerin 'yan wasan, kamar yadda Gary Neville, tsohon ɗan wasan Manchester United, ya bayyana a daidai wannan lokaci. Roy Keane, shi ma tsohon kaftin ɗin ƙungiyar, ya bayyana cewa tabbas sun kasance mutane waɗanda suke zagin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a shekara guda da ya gabata, kamar yadda ya bayyana. Yace amma wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sun nuna bambanci kuma sun taka rawan da tabbas ya gamsar da shi, kuma ya ji daɗin wannan wasa kamar yadda ya bayyana, inda yake tunanin wannan karawa shine wasan da zai shawo kan matsalolin Manchester United, ya zama da cewa sun sha kwana, sun da matakin da ake buƙata, sun ga matakin takarar gani. Ya ce tabbas wannan babban nasara ce, amma lokaci ne da 'yan wasan ƙungiyar ya kamata su gane cewa ya kamata su kama da wuta a halin yanzu, kamar yadda Roy Keane ya bayyana. A gefe guda, Jamie Redknapp shi ma ya bayanin sa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dogo, inda ya bayyana cewa Manchester United ƙungiya ce wacce fa tabbas lokaci ne zai bayyana za ta iya ɗorawa daga inda ta tsaya daga wannan kara ko a barki za ta taka. Ya bayyana cewa tabbas mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya cancanci yabo, la'akari da 'yan wasa da ya ɗiba na tawagar farko wanda suka taka rawar da yake buƙata. Sir Jim Ratcliffe ya bayyana cewa ƙwarai da gaske kalamansa wataƙila sun kunna wuta a cikin sassanin wannan ƙungiya. Saboda yana tunanin a baya wataƙila wasu jerin 'yan wasan ƙungiyar sun saki jiki na cewar wataƙila ɗan takaitaccen lokaci amma da muke da shi kafin a sallame shi a cikin wannan ƙungiya. Amma yana ganin wannan kalamai na Sir Jim Ratcliffe wanda ya bayyana cewar Amorim shekaru 3 za a bashi nan gaba a cikin sassanin ƙungiyar, wataƙila wannan lissafin ya sauya bayani a cikin ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda 'yan wasan sun tashi sun tsaya yanzu sun ce tabbas Amorim ba tafiya zai ba, gwanda sake jiki su buga ƙwallo kamar yadda bayanansu suka bayyana. Ya bayyana cewa yana ganin waɗannan kalaman sun ɗan kawo wato mu'amala mai kyau tare da haɗin kai a cikin ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya jinjina Bryan Mbeumo da Matheus Cunha, inda ya bayyana cewa 'yan wasa ne wanda suka nuna cewa ƙwarai da gaske sun zo Manchester United kuma sun cancanci saka rigar wannan ƙungiya tare da ba da gudunmawar da mai horo su ake buƙata da ma wanda magoya bayan ƙungiyar suke buƙata gabaki ɗaya, kamar yadda Jamie Redknapp ya bayyana dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Khadija har Roy Keane ya ce wai sun shafa sama da shekara guda suna zagin 'yan wasan Man U, amma a wannan karan ba wannan zancen, sai dai a jinjina musu. Kasan sun yi ƙoƙari ai, wallahi sun yi ƙoƙari 100% ko shakka ba. Shi yasa akwai wanda suka zo suna bayanin cewa ai akwai kurakurai a wuri kaza, akwai alamomin da nake musu a'a, an riga an samu wannan gagarumar nasara. Babu yadda za a ka tunkari babbar ƙungiya a gasar ajin Premier ka ce baka kuskure a wuri kaza ba. Wani wajen ba kuskure kai ba, saboda nagartar abokin karan hankali yasa ake ganin kamar kai kuskure. Mu ajiye maganan kurakurai, mu ajiye maganan laifuka duka a gefe guda, mu mai da hankali kan abu mai kyau da suka yi akalla a wannan makon. Mu ga shin menene rawa mai kyau da Manchester United ta taka a wannan wasa, kuma ina ne matakin da za su dora akan irin wannan rawa domin ci gaba da samun nasarori a wasanni. Shikenan, abin sauƙi ke da shi, ba ma wani dogon zance. Yawa an bar su Jamil B Adam da nazari su abba mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a Bala Special Suya kawai ka ci gaba da gasa nama, za mu zo mu ci nama. Yawa ka kwantar da hankali kawai. Yawa amma an bar ku da nazari dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool saboda Man U sun binne ku ko shakka babu. Ka san akwai ni ogan mu da mun bayani dangane da al'amarin Manchester United ɗin nan, saboda na ga masa ni ina cikin waɗanda suka yi korafi dangane da tawagar farko da mai horaswa Ruben Amorim ya cire, amma na gamsu da bayanin da ya bayar dangane da abin da yasa ya fara da 'yan wasan gaba na wannan ƙungiya, wato Mbeumo, Matheus Cunha da shi da Mason Mount. Yace to bari ya ga min dalilin da yasa ya fara da 'yan wasan bayan sa gabaki ɗaya, wanda dukansu ya bayyana min cewa ba su dangana hutun wasannin ƙasashe sun murzali da ƙungiyoyin ƙasashen su ba. Yace Maguire bai je ko ina ba, Matthijs de Ligt bai je ko ina ba, Luke Shaw bai je ko ina ba. Yace duka suna sansanin atisayen ƙungiyar Carrington. Yace to yana tunanin ya zaunar da su ne ya gaya musu ga abin da yake so su yi a cikin wannan wasa, kuma suka fahimci lissafin saboda ya koya musu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sun yi ta yi, sun yi ta yi, saboda sun samu isasshen lokaci. Kwana 14 suka yi suna wannan atisayen kamar yadda ya bayyana mun. Nace tabbas wannan lissafin nasa na da shi 100% la'akari da abin da muka gani, kuma kaga ta aiki, ta aiki. Kuma kaga Maguire nan ne shine je a ƙarshe dasa ƙwallo da ka a raga, wanda har ya sa Isa Muhammad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, shi da yake hari Maguire dan ƙwallon sa ne, kina kira na awawai Maguire saboda Allah. To salo yayi kyau, lissafi yayi kyau, amma na ga maka kalubalen ba yanzu ba ne, kamar da Amorim ya bayyana wasan su na gaba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Shi yasa bai ba kowa hutu ba, kowa ya fito sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a ranar Litinin nan wajen ganin cewar sun fafata atisaye, sun shiga shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton karawan da za su yi ranar Asabar mai zuwa. Za mu jira mu ga al'amarin da zai kasance. Babana, ka je ka sake kallon rawar da Matheus Cunha ya taka manyo a wannan wasan. Ka kalli Bryan Mbeumo, duk da fitar Amad Diallo ya ɗan jirkita Bryan Mbeumo bai ci gaba da taka rawar da ya taka ba, amma Cunha dama yaƙi zo yaƙin kuma ji aka ti da shi a cikin wannan wasa gaskiya. Allah ya sauke. Shine kawai abin da za mu ce wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan matakin. Kai dai mu rabu da mun a daidai wannan lokaci. Dama na ce wai adan tafiya za mu mun waiwaya kuma mun duba adan tafiyar mu ƙwarai da gaske. Yanzu mu dangana gasar cin kofin zakaru, mu rabu da Man U. Ita kaɗai ce babban ƙungiya guda ɗaya tak da ba ta gasar cin kofin zakaru a wannan shekarar. Billahi lazi duka kowa a gasar zakaru yake fa. Chelsea gasar zakaru, Arsenal gasar zakaru, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana can, Tottenham suna can, haba mala, Newcastle United suna can, kowa bai na can, Man City suna can, haba mala. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kowane babban ƙungiya suna gasar zakaru banda mai.
Gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Madrid da Barcelona suna gasar zakaru banda Man U. To, mu bar Man U mu ajiye su a gefe, mu dubi bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona su Real Madrid wanda suke gasar cin kofin zakarun a daidai wannan gabar. Saboda a ranar Talatan nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da misalin ƙarfe 5:45 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos, yayin da a daidai wannan lokaci Kairat Almaty tana tare da Pafos. Newcastle United ƙarfe 8 za ta kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, PSV Eindhoven da Napoli, Bayer Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, Union St. Gallo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, Copenhagen da Borussia Dortmund, sai Villarreal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, yayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta tunkari Atletico Madrid. Wasa da za su murza duka jerin wasanni ke na ranar Talata nan a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ka san me? Akwai wasanni da zamu duba dole mu dama. Kwarai ko dole akwai wasannin da zamu duba cikin kwanciyar hankali. Barcelona da Olympiacos, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Atletico Madrid, sai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Villarreal. Barcelona da Olympiacos shine wasan da za a murza da misalin ƙarfe wato 5:45. Lokaci ne da Barcelona za ta ƙara samun wani dama wajen ganin cewa ta gina ƙwarin gwiwata domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wasan hamayya na El Clasico a ƙarshen wannan makon da muke ciki a halin yanzu. Dan ka san wannan makon ƙarshen sa wuta ne yake jiran waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Barcelona tabbas tana mataki na ƙalubale da gwagwarmaya a halin yanzu, musamman yanayin wasan su idan ka kalla ba zai gamsar da kai ba, ba sa taka ƙwallo a matakin da suka taka kakan wasan da ta gabata. Har shi karan kansa dan wasa Fermin Lopez a Ghana wanda suka yi da manema labarai tare da mai horo Hansi Flick ya bayyana cewa har yanzu su kansu sani Barcelona ba ta taka rawa a matakin da take taka da matakin da ta taka wasa kakan wasan da ta gabata. Amma ya ce suna fatan nan ba da jima ba za su koma wannan matakin, su koma matakin taka rawar gani ƙwarai da gaske, kamar da Fermin Lopez ya bayyana a ganawansa da manema labarai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kuma bayani shine ba wai maganar gasar cin kofin La Liga ba ne kaɗai. Ka gane lissafin ai. Maganar shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu a gasar cin kofin zakarun ma tana buƙatar maki. Saboda idan baka manta ba, kafin hutun wasannin ƙasashe ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta doke su. Sun je Newcastle United sun samu nasara. Maki 3 kacal suke da shi, wanda wannan maki 3 ya bar su a mataki na 16 a teburin gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Kaga ku ƙalubale ne na musamman, duk da sun samu nasara karawansu da Girona ya farfaɗo musu da kuzarinsu, ya kamata ce sun samu sauyi daga rashin nasarorinsu na baya. Karawa da Olympiacos kuwa irin wannan lokaci wasa ne wanda ko da raunuka ko babu raunuka za ka yi tsammanin Barcelona za ta binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos cikin kwanciyar hankali, ta ɗauki makin da ake buƙata a wuce wajen ba tare da an wani buga hankali ba. Kawai na ga maka, tunda Olympiacos su ma gwagwarmaya suke gaskiya wannan kakan wasa, gwagwarmaya suke, har yanzu ba su samu nasara ba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Sun yi kunnen doki da Pafos wasan su na wato farko da suka murza bayan jan kati da aka ba ƙungiyar, amma duk da haka sun je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato wasa da suka murza na biyu kenan a gasar cin kofin zakaru, an doke su da ci 2-0 kamar da bayanai suka tabbatar. Amma kuma a gasar su da suka babata da cin kofin league na cikin gida sun samu nasarar doki abokan karawansu ci 2-0, inda ɗan wasan su na gaba Aliyu Ayyub El Kabi shine zira ƙwallaye guda biyu, wanda ya tabbatar da cewa ƙungiyar su ta Olympiacos ta samu nasara kuma ta koma saman teburin wannan gasar cin kofin league na cikin gida a wato ƙasar su kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dama ce a gare su yau wajen ganin cewa duk damar da suka samu a wannan kara sun yi amfani da ita. Dan kamar da ka sani, Barcelona ba ruwansu, za su dinga gasa kaji suna baka la'akari da abin da muka gani a wasan su na baya bayan da suka fafata gaskiya. Tabbas ka sani akwai ƙalubale ƙwarai da gaske, amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, kada mu yanke hukunci a daidai wannan lokaci. Duk da shi ma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Jose Luis Mendilibar, shi ma wasanni 27 da ya tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya yi rashin nasara a 23 daga cikin waɗannan wasanni kamar da bayanai suka tabbatar. Yasa nake maka Barcelona tana da isassun kayan aiki. Yawa tana da dukkan abin da take buƙata, rauni ko ba rauni ya kamata ce sun binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos a wannan wasa da za su fafata. Magana ta domin Allah. Kawai shine bayani. Ba ma wani zancen uzuri, ba maganar ɗan kafa, ba maganar sanyi, kawai su binne su samu ƙwarin gwiwa ci gaba da tunkarar wasanni kamar yadda suke wato buƙata a yanzu. Dan abin da suke buƙata kenan, nasarori akai-akai shine abin da zai gina ƙwarin gwiwa har ma ƙungiyar ta koma takarwa a matakin da ta taka kakan wasan da ta gabata idan har ka lissafa abin ka gani daidai kenan. Bayanin shi ne dan wasa Fermin Lopez kamar na faɗa tare da Hansi Flick sun gana da manema labarai.
Fermin ya ƙara jaddada cewar Barcelona ƙwarai da gaske za ta koma taka rawa a matakin da ya taka kakan wasan da ta gabata, kuma su ma karan kansu sun kagu su koma taka rawa a wannan matakin game da ɗan wasan ya bayyana. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa suna fatan Fermin Lopez tare da Rafinha za su kasance a shirye domin tunkarar wasan hamayya na El Clasico kamar da ya bayyana, inda ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona waɗannan jerin 'yan wasa nata suna da matuƙar muhimmanci, amma ya tabbatar da cewa sun riga sun bibi lamarin lafiyar Fermin Lopez, Ferran Torres ɗin kafin sun duba sun gane cewa tabbas amfani da shi a wannan kara da Olympiacos kasada ne, yasa suka ajiye shi kaushi da Rafinha. Suna fatan cewa za su kasance a shirye domin tunkarar wasan hamayya na El Clasico. Kasan a ganawar da manema labarai akwai bayanan da Flick, wanda wannan bayanin ya ja hankali na, kuma ya faɗi kusan abubuwan da nake faɗa ne a kwanakin baya bayan nan dangane da Rafinha. Ya bayyana cewa yana kewar Rafinha. Rafinha ya kasance ɗan ƙwallo mai muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kakan wasan da ta gabata. Nace to ai kaji bayanin shine Rafinha in ana maganan ka sakamako, ba maganan wasa ba, ina maka maganan magana mai ainihin magana nake ga maka halin yanzu. In ana maganar ka sakamako a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kai ba ma a Barcelona ba, ka manta da Barcelona saboda ɗan ƙwallon Barcelona ne shi. A duniya gabaki ɗaya yanzu har a gasar cin kofin La Liga mutumin da zan iya kamanta shi da shi shine Kylian Mbappe. Ba wai na ce maganar iya ƙwallo ba, ka dubi ƙwallayen da yake zira, muhimmancin su, sakamakon da yake kawowa, makin da shi kaɗai ya ɗauka ya kawo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kisa nace maka shine salam. Kuma raunin nan da ya samu yanzu ba wani abu ba ne illa iyaka mintunan da ya buga da yawa da suke magana a jikinsa kakan wasan da ta gabata. Yayi ta guje-guje da tsalle-tsalle, an je an ɗan takaitaccen hutu, an dawo ya ci gaba da waɗannan guje-gujen. Dan adam ne shi a shekara 27, dole jiki ya fara magana ƙwarai da gaske. To za mu jira mu gani shin zai iya kasancewa a shirye a matakin 100% ya tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ƙara jaddada jin daɗinsa dangane da al'amarin da ya shafi maganar maki uku da suka ɗiba a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, kuma ya ƙara jaddada cewa ƙwarai da gaske abin da yasa aka ba shi katin gargaɗi kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona tabbas laifi ne wanda ya aikata wa mai alƙalin wasa, kuma alƙalin wasan bai fahimci abin da ke ƙoƙarin yi ba. Ya ce abin da ya ba shi ba kamar da na bayani, ya ce wa ɗan wasa Frenkie Jong ne, duk da bai faɗi sunan Frenkie Jong ɗin ba, amma ce shi babu ruwansa da alƙalin wasa, ba alƙalin wasa yau ba, alƙalin wasa bai fahimci abin da yake ƙoƙarin yi ba, shi kuma ya je yanke hukunci, ya ce ba abin da ya faru ya riga da ya faru, shikenan. Haka nan zai haƙuri ya amince da shi a wuce wajen kawai, magana ya riga da ya ƙare. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona karawansu da Olympiacos kafin mu shiga nazari dangane da wasan hamayya na El Clasico a ranar Lahadi mai zuwa. Kwarai ku da gaske. To, mu ajiye Barcelona a halin yanzu mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal da wato Manchester City filin wasa na La Ceramica a ƙasar Sifaniya. Tuni tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City suka dangana ƙasar Sifaniya domin tunkarar wannan wasa da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi a ranar Talatan nan. Pep Guardiola da tawagar 'yan wasansa abin ya bani mamaki da na ga wai sun murza wasanni guda biyar a jere a wajen gida a gasar cin kofin zakaru ba tare da samun nasara ba, kuma an doke su a huɗu daga cikin waɗannan wasannin. Sun je filin wasa na Parc des Princes a ƙasar Faransa karansu da PSG an doke su, Santiago Bernabeu an musu duka, karawa da Juventus an doke su, Sporting Lisbon ta doke su. Kunnen dokin da suke da shi guda ɗaya shine kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco a wato gasar ta cin kofin zakaru a zagayen wasanni da ya gabata. Dan ka sani kunnen doki suka bi da bi a wannan kara ƙwarai da gaske, wanda lissafi ya tabbatar da cewa shekara guda kenan, ko in ce sama da shekara guda, don rabonsu da nasara a wajen gida tun watan Oktobar shekara ta 2024, 1 ga watan Oktoba, karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Slovan Bratislava kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, amma dai yanzu haka sun farfaɗo gaskiya, tunda ana nazarin wasanni takwas kenan City ba a doke ta ba a gasar cin kofin zakarin ta wato nahiyar Turai da ma gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. In ka lissafa za ka iya cewar ma duka gasanni ba a doke City ba wasanni takwas kamar yadda bayanai suka tabbatar a wannan gasa, ko shakka babu da na lissafo a daidai wannan lokaci. Ita ko Villarreal a nata ɓangaren gwagwarmaya suke, wasanni uku ba tare da nasara ba. Real Madrid ta doke su kafin hutun wasannin ƙasashe. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis 2-2 suka yi a gasar cin kofin La Liga. Juventus ma kunnen doki suka yi da ƙungiyar ta Villarreal 2-2 a daidai wannan lokaci. Kuma ga gwagwarmayar da suke wajen tunkarar jerin ƙungiyoyi da suka fito daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Suna gwagwarmaya ƙwarai da gaske.
Yace to gaskiya lissafin Villarreal ɗin dogo ne a daidai wannan lokaci da suke shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda kaman ta ɗan gano abin da take ƙoƙarin yi yanzu haka a wannan kakan wasa. Ka san da Pep ya sauya salansa, ya koma buga wannan 'yan wasa huɗu a ɓangaren tsaron baya, huɗu a tsakiyar fili da kuma Erling Haaland shi kaɗai a gaba. Shine abin da ya taimaka musu. Huɗu a ɓangaren tsaron baya sai mutum ɗaya a gaban su. Huɗu a ɓangaren tsakiyar fili sai mutum ɗaya a gaban su, Erling Haaland. Abin da ya koma yi kenan. Wanda wannan ya sauya lissafin City gaba ɗaya. Kuma tun da suka koma buga wannan salo, Erling Haaland ya koma mai zira ƙwallaye kawai yake ɗan bala'i, babu dare babu rana. Wasa 11 kenan ya zira ƙwallo a jere wa ƙasar ta Norway da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. To shine lissafin yadda yake a cikin sassanin wannan ƙungiya. Shi yasa ba za su sauya ba. Kuma ka san akwai wani abu da suke yanzu, in suka zira ƙwallo, saboda sun yarda da mai tsaron ragansu, sai su koma gida su to ku zo ku ci mu idan kunya.
Amma ga suka yi Monaco, Monaco suka warware ƙwallaye. A to haka suka yi Monaco, Monaco suka warware ƙwallaye. Amma kaga yadda suka Everton, da suka zira ƙwallo suka koma gida suka kwanta, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton suka fito aka ta sarrafa ƙwallaye Erling Haaland ya taɓarin damammaki na ga maka. Ba rabo ne kuma ba sa'a. Ranar da rabon zai zo, sa'a za ta zo, za ka ga ba zai ma samu damammaki da yawa haka ba, zai ci ƙwallo da yawa da baka yi tsammani ba. Maye kenan, haka yake shi mutumin in yana wato jin warin jini haka zai dinga ne mutane na kashe su babu ruwansa. Yadda ka san kana kallon talabijin haka Erling Haaland yake karjirin ƙungiyoyi yana zara ƙwallo a ragarsa, babu ma abin da ya dame shi cikin kwanciyar hankali. Kuma in ka lura duk ƙwallon daga gefe gefe suke zuwa. Kaga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, duk ƙwallon da Erling Haaland ya sha daga gefe ne. Na farko saro ta aka yi ta sata daga. Na biyun ma wani ɗan ƙaramin sarowa Sabino ya masa, ya kuma daki wannan ƙwallo tashi ɗaya ƙwallon aka tsinto ta a zare. To Pep ya sauya lissafin sa. Ba kuwa ba ne tallafa masa ya sauya lissafin gabaki ɗaya sai Pep Lijnders, sabon mataimaki da ya kawo, wanda ya kasance sun yi aiki tare da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool marigayi wato Jurgen Klopp. Ba ya mutu ba ne, aikin horaswa ne mutu. Tunda ya jingine kan kaga ai shikenan. Ya rasu kenan ai, a'a ba marigayi ne shi. Da Allah da Annabi. To City kenan halin yanzu gaskiya. Ga mai tsaron raga da suka yarda da shi Gianluigi Donnarumma, ba ruwansa. Donnarumma in dama 100 za a samu duk zai ture. Dan a wasa takwas ɗin nan da suka buga ba a doke su ba, Donnarumma shi kaɗai a wasanni guda bakwai daga cikinsu da ya buga ba a zara City ƙwallo a raga ba. Yasa wani ogan mu yake wai shi yana tura ƙwallaye, David Raya kuma baya tura ƙwallaye, dan haka shi ɗan wasansa na baya ba sa tare masa aiki. Shi kuma David Raya 'yan wasansa na baya su suke tare masa aiki, dan haka muna kai shi ma inda bai je ba ne. Yace duk shekarun da ya shafe yana bala'in nan baka ci haka ba sai yanzu. Ya sha labarin banza ne, kai dai ka bari kawai. A to ka bari kawai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a filin wasan ta na Ceramica ƙwarai da gaske a wannan kakan wasan bata dai ji jiki ba gaskiya, saboda bayanai sun tabbatar da cewa ba a doki su ba ko sau guda ƙwarai da gaske a wannan filin wasan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a wasannin ta 10 a gida a gasar cin kofin zakaru, bayanai sun tabbatar da cewar rashin nasara ɗaya kacal suke da shi. Amma fa in zaka tunkari ƙungiyar da take da Erling Haaland sai ka yi nazari, ka gyara lissafin ka, ka ɗan yi wasu addu'o'i, ka yi salatin annabi kafin ka tunkari ƙungiyar da take da Erling Haaland gaskiya. Saboda Erling Haaland kamar da na ga maka yanzu warin jini kawai yake yi dan bala'in na. Ya kashe ya sumar bila adadin wannan kakan wasan. Bila adadin ƙwallo yake ci ba yanzu a wannan shekaran, a wannan kakan wasan kai. Wannan Erling Haaland yanzu haka yana da ƙwallo 23. Ƙwallo 23 yanzu haka tun kafin aje ko ina. Ya zara ƙwallo 23. A gasar ajin Premier da ƙwallo 11. Goma a wasa takwas saboda Allah. Wannan anya akwai gaskiya a lamarinsa ba za mu bincike shi ba kuwa? Gaskiya kamata a bincike shi. A ya kamata a bincike shi. A wasa da basu fi guda 13 ba Erling Haaland ke da ƙwallo 23. Eh, Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Shine kawai abin da zamu ce gaskiya. Wannan mugun ne, ai zalunci ne gaskiya. Zalunci ne. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya yi bayani kan maganar raunin da Rodri, fitaccen ɗan ƙwallon duniya marigayi wanda yanzu ya ajiye wannan kambu ƙwarai da gaske saboda tana hannun Usman Dembele, ya bayyana cewar wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci, a cewar mai horaswa Pep Guardiola, idan da yana da lafiya kullum sai ya buga masa wasa. Abin da ya faɗa ki ce kullum sai ya buga wasa, amma yanzu ma yana fatan cewar idan ya murmure ƙwarai da gaske za su da shi a hankali a hankali, kuma daga nan suna fatan ba zai sake fuskantar wata koma baya ba dangane da raunin da yake fama da shi ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Pep ya bayyana cewar a cikin sansanin City yana ji a jikinsa duk wasan da ƙungiyar ta fafata ana samun inganci, ana kuma samun ci gaba, la'akari da gwagwarmayar da suka fuskanta a wasanninsu na baya-baya kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce akwai ci gaba kan al'amarin a cewar mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance.
Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, yaƙin su na inganta gwagwarmayar da suke a wajen gida a gasar cin kofin zakaru cikin shekara guda, kamar yadda alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. Alhajin Allah, mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mu ji shirye-shiryen su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a filin wasa na Emirates. Arsenal ma dai ƙarfe 8 ɗin za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a filin wasan su na wato Emirates a daidai wannan lokaci. Ka san Arsenal yanzu su matsala na da su shine suna son kansu da yawa ne su kuma magana ta domin Allah ne. Yawwa, su ba sa bari a kai musu harin zar ƙwallo ma da mai tsaron raga zai ture, ba sa bari 'yan wasan baya ma su yi wani wasa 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 su ba da dama wata irin takaitacciya wa abokan kara. Ba za ma ka je kusa da akwatin yanayin 18 ɗinsu balle ma ka musu tsiya. Ƙwallon da ake tsammanin a zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wasanni biyu da suka gabata babu ba. Sifili za a ce maka, babu ƙwallo guda ɗaya da ake tsammani a ce an zira Arsenal a wasannin su guda biyu da suka gabata a gasar ajin Premier. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United da wannan wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ni menene sunan su ne wasan su na ƙarshen makon nan da ya gabata ne kam. Karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham. Fulham babu abin da suka yi duk da gwagwarmayar da Arsenal ta yi a cikin wannan wasa. Amma babu wani abu da zaka gani ka ce gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham sun yi wajen zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Gashi yanzu Mikel Arteta zai yaki ne da ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu nasarar ta na 100 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ita ma. Gashi suna da nasarori guda shida a jere akan ƙungiyoyin da ƙasar Spaniya, suna yaƙin neman na bakwai. Nasara zai baka 100 a nan, zai baka bakwai a can. Lissafi ne mai kyau. Lissafi ne mai kyau idan har Arteta ya kawo wannan lissafin cikin gida, la'akari da waɗannan alƙalmar ƙididdiga da muka samu a daidai wannan lokaci. Kasan a wasannin su na baya baya gaske Arsenal a gasar cin kofin zakaru da ma gasar ajin Premier gabaki ɗaya, sai dai magoya bayan ƙungiyar su yi ƙorafi na rashin zira ƙwallaye da dama a waɗannan wasan. Amma ba dai kai ƙorafin cewar ba a baka abin da ka ji nema kallo ba gaskiya. In dai maganar wai buga zunzurutun ƙwallo ne, maganar buga ƙwallo, maganar dakatar da abokan kara kana zira ƙwallo a ragarka, baya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal gaskiya. Baka isa ma kai ƙorafi ko na minti guda kan wannan al'amari ba, sai dai ka ce ai ba sa zira ƙwallo da yawa, ba sa gamsar da kai, baka jin daɗi. Amma maganar zira ƙwallo kan sun riga sun kulle wannan ƙofar, sun dakatar da abokan kara, sai dai ai haƙuri kawai. Yawa, sai dai ai haƙuri kawai. Sai dai kuma in kana da kayan aikin da zaka iya taka musu birki ne, to sai lissafin ya da sabo. Dan kaga Atletico Madrid ita a mintuna 82 kacal ta zira ƙwallon da Arsenal take da shi a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan wasan, tunda sun samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Frankfurt da ci 5-1 a gasar ta cin kofin zakaru. Gashi makon da ya gabata a gasar cin kofin La Liga sun doke Osasuna da ci tak mai ban haushi. Ka san akwai wani ɗan duniya da na gani yake wai karawan Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ba amfanin ka ɓata kuɗinka ka je gidan kallo ka kalli wannan wasa, ba amfanin ka ɓata datar ka kunna a wayarka ka kalla, ba amfanin ka kunna talabijin ko a gidanka ne kai ɓarnan wutanka ka kalli karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, in dai har kuɗi zaka kashe ko ka kunna wani janareta ko kuma kai amfani da wata ƴar solar ka ka kalli wannan kara. Ce abun ba wahala, sauƙi ke da shi. Yace kawai ka kunna Al Jazeera, shikenan zaka kalli wasan kai tsaye cikin kwanciyar hankali. Wai wani yake kuma yake wai karawan Saddam Hussein ne da Osama bin Laden, yan hayaniya kenan, yan ta'adda ne za su tunkari junansu a wannan kara. Abin da yake kenan, wai yan ta'adda ne za su tunkari junansu wannan wasan da za a murza. Ka san ana ɗora bayani na korafi da ake kan Mikel Arteta, ana cewa yana buga haram ball. To in dai maganan wannan haram ball din ne, shugabanta shine Diego Simeone. Simeone shine shugaban masu buga wannan haramtacciyar ƙwallon da mutane za su zo suna ban gwagwarmaya yan tsiya, zaka ji suna faɗa. Yake to kunna Al Jazeera kawai zaka kalli yaƙe-yaƙe da ake a ƙasashen waje, shikenan. Dan wannan wasan ma yaƙi ne tsakanin 'yan ta'adda guda biyu. Abin sai dai addu'a kawai gani, abin sai addu'a. Amma dai wannan kara ƙwarai da gaske idan ƙungiyoyin guda biyu suka yanke hukuncin buga wasan, wasan zai ƙayatar. Amma in suka yanke hukuncin yin wannan ta'addanci da ake ta bayani cewa za su yi, gaskiya akwai matsala, wasan zai yi rashin ba daɗi gaskiya sosai. Dan kaga karawan City ne kawai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal a ɗaya gefen, kana iya kallon wasan Arsenal ɗin cikin kwanciyar hankali ba tare da kai dogon nazari na menene abin da yake faruwa a ɗaya ɓangaren sosai ba gaskiya. Ƙwarai kuwa, tun da gashi suna da ƙwallaye a jikinsa ai. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico ta zira biyar wasan su da ya gabata a gasar zakaru. Arsenal kuma ta zira ƙwallaye ƙwarai da gaske a wannan kakan wasan a dukkan wasanni da ta fafata in banda karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kaga su kuma Arsenal sun zira ƙwallo a wasannin su, ko ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico a gefe guda Sun zira ƙwallo a wasannin su 11 duka a wannan kakar da suka fafata. Kaga za mu yi tsammanin za a zira ƙwallaye, za mu yi tsammanin za a yi ƙwallo ta hanyar da ya dace, ba a yi tashin hankali ba. Za mu yi tsammanin kowace ƙungiya za ta fito da iyakar iyawanta da taka rawa a wannan kara, shine abin da muke so. Eh, ƙwarai kuma mu sani ba ko Atletico da wannan tarihi da suke da shi mai kyau na ɓangaren zira ƙwallaye, ko za su taka birki wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen tarihi da suke da shi mai kyau a wannan kakar na dukkan wasanni da suka fafata a gasar cin kofin zakaru guda biyu ba a zira musu ƙwallo a raga ba ko na minti guda. In Arsenal ɗin za su yarda kuwa? To, bari dai mu je mu gani. Ka san yanzu 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico sun fusata dan bayan atisayen da suka yi a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a shirin su na tunkarar wannan wasa, atisayen su na ƙarshe, an bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid sun je wanka, ba su samu ruwan zafi ba. Babu ruwan zafi a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, haka suka fita suka tafi hotel ɗinsu suka je suka kwanta. To an bayyana cewa sun fusata, ransu ya lalace tare da rubuta ƙorafi da suka yi suka danka hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA dangane da cewa ba su ji daɗin wannan al'amari ba ko na minti guda. Ke bari Diego Simeone da yaransa ransu ya lalace. In suka ɗauki kayan aikin su, bindigogi, suka shiga ta'addanci gobe, aka ga yadda za a yi wa 'yan wasan Arsenal ɗauki ɗaiɗai, to sai ku shirya gaskiya. Sai ku shirya, ku kuka ba su haushi ba ko ai ba su haushi ba. Tunda ku ne ba ku ba su ruwan zafin yin wanka ba, kuka kashe kayan da zai saka kayan ruwan zafi ya zafi su samu su ɗan watsa ruwa, saboda duk ku fusata su, to za ku bayani gaskiya. Za ku yi bayani. Kun san wa kuka ba haushi ba? Ya ku samu billahi da ba. Kai, akwai rikici gaskiya a gaban Arsenal na ga maka. William Saliba, ka san akwai wasu hotuna da fayafayen bidiyon sa da suka kyau bayan karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yana kallon karawar Atletico da Osasuna a gasar cin kofin La Liga. An tambayi Arteta dangane da wannan al'amari bayan karkare karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ko a shirin su na tunkarar wannan wasa, ganawarsa da manema labarai. Ya bayyana cewa shi bai ma sani ba, bai gaya masa ya kalli wasan ba, shi dai a karan kansa shi yanke hukuncin kallon wasan, amma abu ne mai kyau ga Arsenal ɗin da shi karan kansa ɗan wasan, tunda Arteta ya bayyana cewa tabbas ɗan ƙwallon 'yan wasan Arsenal ɗin sun fara kallon abubuwa ta ɓangaren yadda mai horaswa yake kallon su, kamar yadda Arteta ya bayyana. Abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau ka kalli abokan karawanka kafin wasan da za ku yi da su ba. Abu ne mai kyau, duk da dama ya kamata ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin sun zaunar da 'yan wasan su, dan ka san akwai sansanin atisayen da ake a wannan ɗaki na wato ba canja kaya za a ce ba, ɗaki ne na gana kawai domin kallon fayafayen bidiyon ƙungiyoyi. Wannan sun shirya haka atisaye, shi ma atisaye yana cikin atisaye da ake. Wannan ba a filin wasa ake yin sa ba, ɗaki za a shiga. Za a kunna faifayen bidiyo karawar Atletico da kaza, za a fito da wato masu sharhi. Ka san a kowace ƙungiya tana da masu sharhi da za su sharhi su fito da waɗannan kurakuran da suke tafka. Wataƙila yanayin da suke buga ƙwallo akwai matsaloli a wuri kaza da kaza, za mu yi amfani da wannan domin ganin cewa mun zira musu ƙwallaye. Ka gane ai duk waɗannan fayafayen za a kawo su a yi bayani dalla dalla, za a kawo musu a yi bayani a ce ga abin da ake so a yi. Wane kai za ka buga gurbi kaza, kai muke so kai kaza, duk za a maka bayani. To duk suna yin wannan abun. Kaga tun kafin a zo wannan wurin shi William Saliba ya kalli wasan ba. Ya san dukkan abin da ake ƙoƙarin gaya masa, sai dai a masa ƙarin bayani kawai shikenan sai a ɗora daga inda aka tsaya. Dole Arteta ya ji daɗi ko shakka babu. Mu karkare ta birnin Madrid alhajin Allah. Ka san abin da ya bani mamaki ne, ina ɗan bincike bincike na, ina rubuce rubuce na, ina dube duben bayanai na. Sai bayani ya zo gabana na cewa Arda Güler a wannan kakar ya ba da tallafin zira ƙwallo guda bakwai. Tallafin zira ƙwallo bakwai shine ba a maganar sa har yanzu. Maganar gaskiya, tallafin zura ƙwallo bakwai yaron nan ya bayar ya zuwa yanzu. Dan ni kaɗai ɗina ma a lokacin ina zaune na tuna kamar guda huɗu da ya ba Kylian Mbappe. Na tuna tallafin da ya bayar karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kairat Almaty a gasar cin kofin zakaru. Na tuna ta Atletico Madrid, ga wacce ba Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, Kylian Mbappe ya zura wannan ƙwallon a raga. To kaga yanzu ma na iya tuna uku ai. Ina ga kaman karawansu da Kairat Almaty kaman tallafin zura ƙwallo biyu ba Kylian Mbappe, in ba kuskure nake ba. To ka ba da tallafin zura ƙwallo bakwai, don guda biyu dama ya tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turkiya ne ya ba da wannan tallafin zura ƙwallon ƙwarai da gaske. To nake ka ba da tallafin zura ƙwallo bakwai babu wanda yake magana kai. Gaskiya 'yan Madrid sun yi bacci akan lamarin ɗan wasa Arda Güler. Sun yi bacci. Ya kamata a ce akwai mutane wanda suke kula da lamarinsa, suna rubuta waɗannan bayanan a fuskan muna gani, ba sai ka yi dogon bincike ba. Tallafin zura ƙwallo bakwai ya zuwa yanzu ba. Tallafin ka a Madrid ka ba da guda biyar, a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turkiyya ta ka ba da tallafin zura ƙwallo biyu. Lissafi ne mai kyau gaskiya. Yaron yana ƙoƙari 100%. Kuma dama kana da ɗan ƙwallo irin Kylian Mbappe a gaban ka. Abin da zaka shi ne kawai ka san yadda za a yi ka dinga kai masa ƙwallo, kana ba shi ƙwallo a guraben da yake buƙatar ƙwallo, shikenan. Kuma ɗan wasa Arda Güler yana masa wannan aikin 100% yanzu haka.
A inda Mbappe ke son ƙwallo, a nan yake bashi gaban raga. Yauwa, kana bashi kar mutane zai yi, babu abin da ya dame shi. Sai ka sani daga lokacin da Mbappe ya taka wannan ƙwallon ya juya, ɗan adawa kawai sun sa a ransa an gama, an tashi a wasan, Mbappe ya saka Real Madrid a gaba a wannan kara, ko shakka babu. Kuma kaga shi ma Mbappe, na ji mamaki da na ga wai yanzu haka ɗan wasan yana da ƙwallaye 395 a tarihinsa na murza leda kafin ya cika shekara 27. Ya zarce Lionel Messi. Dan Lionel Messi lokacin da kafin ya shiga shekara 27 ƙwallaye 394 ya ci, kamar yadda alƙalam da ƙididdiga suka tabbatar. Yace to fa gaskiya duk wani ɗan ƙwallo da yake tunanin zai samu lokaci a Real Madrid ya buga wasa lokacin da Mbappe kenan, ya manta. Labari yana yaudaran kansa ne kawai. Kuma in yanzu da ya samu Arda Güler ma, lissafin nasa ya ƙara munana ne. Dan yanzu ya ci ƙwallo 10 shi ma cikin kwanciyar hankali na da ƙwallo kusan 15 a dukkan gasanni da ya fafata a wannan kakan wasan. To Endrick gashi kwanansa 160 daga rauni, amma har yanzu bai ga minti guda ma na taka wasa a filin a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Kasan an ɗaga shi, an ce masa yayi atisaye domin a saka shi kara da ƙungiyar ta Getafe. Kafin ya shiga wannan wasa aka bayyana masa cewa ya koma benci ma ba a buƙatar sa. Inda an sako ɗan wasa mai sunan sa ne ma ni ko Gonzalo Garcia. Da shi da Brahim Diaz da suka shiga shi kenan. To kana da Mbappe a gaban ka, sai haƙuri yayi. Haƙuri ka babu kawai ka je wani waje. Dan na ga an fara bayanin cewa yana so ya bar Real Madrid saboda yana da fata har yanzu na murzali da ƙasar Brazil a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. To bari dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Real Madrid ta shiga shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a gasar cin kofin zakaru, kuma a cikakkiyar atisaye da tawagar 'yan wasan ƙungiyar suka yi, ɗan wasa Trent Alexander-Arnold an bayyana cewa yayi wannan cikakkiyar atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shi ma Carvajal an bayyana cewa ya taka wani ɓangare na wannan atisaye, kuma ana sa ran cewa zai kasance a shirye nan ba da jima ba ya da fagen daga ci gaba da murzali da ƙungiyar ta Real Madrid. Dan an ce Alonso yana fatan cewa ma Dani Carvajal na ƙungiyar ta Real Madrid tare da ɗan wasa wato Trent Alexander-Arnold nan ba da jima ba za su kasance a shirye domin tunkarar wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin. An bayyana cewa dai shi dai ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, saboda cikakkiyar atisaye dai, ana ganin yana iya kasancewa a tawagar Real Madrid da za su dangana birnin Turin domin tunkarar karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ko Juventus ma gida za su zo samu Madrid. Ina ga Santiago Bernabeu za su zo. In kware ku da gaske. Shi ma Thibaut Courtois an ce lafiyarsa ƙalau. Ba shi da wata matsala ko na minti guda, lafiya ƙalau yake. Yawa zai iya tunkarar wasa da Madrid za ta murza da Juventus kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa mutane da suke da kusanci da Dean Huijsen shi ma sun bayyana fatansu mai kyau na cewar ɗan wasan zai kasance a shirye domin tunkarar wasan hamayya na El Clasico da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Lokaci da ya riga da ya yanzu ka. Eh, inda rabon za mu ci taliya to za mu ci taliya. In babu rabon taliyar mu kuma shikenan. Yau tunda za a hana Buhari Lawan aure, kaga ba za mu je gidansu mu ce za mu ci taliya ba. Sai dai wataƙila ya samu ko Jamilu da Koro dan samu a ɗan tallafa masa dai, wataƙila a san yadda za a yi. Ko ni Ibrahim Dawakin Dakata dai a san yadda za a tunda to an ce ba za a bashi aure ba. Sai kun shigo gaskiya, sai kun shiga lamarin. A sai kun shiga lamarin gaskiya, sai kun shiga lamarin. Ya kamata ku duba ku ga yadda za a yi domin ganin cewar an shiga al'amarinsa. Wataƙila za mu nemo Fisha shi ma ya zo mu ga yadda za a yi saboda a ɗan tallafa a shi. Sai mun je an ɗan kasan duk wani abun ya kamata a san yadda za a yi sulhu. Sulhu dama alheri ƙwarai ku a sulhunta saboda a san yadda za a samu mafita. Eh, mafita yana da amfani a kodayaushe. Eh, Buhari muna fatan a samu mafita gaskiya, don wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a gare ka. Eh, ƙwarai ba tashin hankali ne mana kai ba. Eh, a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.